أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin almakashi. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 333. Ga abin da yake cewa shi almakashi a cikin mafarki yana nuna cewa lallai in aka ɗauki sunayensa aka yi amfani da shi da Larabci, wani al'amari ne da ke nuna cewa yanke tsakanin gaskiya da ƙarya ne, saboda aikin da almakashi ke yi kenan. Yanke wani ɓangare don a gyara wani ɓangare shine aikin da gaskiya take yi kenan. Wasu ka ce a mafarkin almakashi samun ƙarin bayi ne ko 'yan aikin gida a wannan zamanin namu. Wasu ka ce a ai 'ya'ya ne, saboda amfanin da yake a cikin gida. Duk wanda ya ga hannunsa ga almakashi, haƙiƙa zai samu wani abun mallaka, kuma zai ƙara samun wani abu na amfani, ko ya samu wani ɗa a hannunsa, ko kuma ya samu ɗan uwa ko ‘'yar uwa ko wata dabba da zai riƙa amfanarta. Idan ya samu mutum ya samu almakashi guda ɗaya, zai fa'idantu da wani mutum wanda yake lalle haƙiƙa zai amfana da shi. In mutum bai da aure kuma aure zai yi. Kaga wannan ya yanke masa sha'awarsa kenan, ya zama almakashin yankan sha'awa. Duk wanda ya ga yana da ainihin watan almakashi, ko ya ga almakashi ya faɗo mai daga sama, haƙiƙa almakashin sare rayuwarsa ne, rayuwarsa ce ta zo ƙarshe. Mafarki da yake da alaƙa da almakashi jama'a yana da yawa, sai dai mutane su cika bugo, su riƙa yawan bugo nambobinmu na editing in suna son ƙarin bayani, don wani zai iya mafarkin almakashi ya zama masa alkhairi, wani kuma ya zama masa sharri. Ya danganta da yanayin yanda ya yi mafarkin da wanda ya mafarkin, shekarunsa, al'ada, ɗabi'a, addini. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.